محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
Wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan jami'i mai albarka wanda muke wannan karatu na karanta tarihi na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara musu yadda, ba don komai ba sai don mu ji irin yadda suka yi zama da manzon Allah, da irin yadda suka karɓi ilimi daga manzon Allah, da kuma yadda suke aiki da ilimin da suka karɓa, don mu ma mu yi koyi da su. Allah ka ba mu dacewa. Yau muna 20 ne ga watan Disamba shekara 2024. A tarihin da za mu yi na yau shine tarihin wani babban sahabi na manzon Allah, babban malami, babban faƙihi, babban masanin Ƙur'ani, masanin luga, masanin rabon gado. Kai kawai dai a taƙaice za mu yi tarihin shakundu, wanda yake shine baharul ilimi a cikin sahabban manzon Allah. Ba kowa ba ne sai Abdullahi bin Abbas, wanda kowa ya sani yana daga cikin sahabban da suka fi kowa ruwayar hadisai daga manzon Allah. A tarihi a satin da ya gabata mun yi magana akan Usaid bin al-Hudayr, wanda shi babban alaramma ne, inda zaka gane halar annabi ta haɗa kowa. Yau kuma za mu yi magana akan babban bahari na ilimi, shine Abdullahi bin Abbas. Dama ita duniya gaba ɗaya tana hannun mutum uku, ko dai malamai, ko masu mulki, ko masu kuɗi. Kuma ana son duk juyin da za ka yi, kai ƙoƙari ka zama a cikin guda ukun nan. In baka zama cikinsu ba, to za ka zama a ƙarƙashinsu. In ka zama a ƙarƙashinsu kuma, to kowanne akwai irin ƙalubalen da za ka fuskanta. In kai ba sarki ba ne, ba mai mulki ba ne ko na siyasa, to za ka zama yaronsu ko ɗan jagaliyarsu, za a yi ta ƙwallo da kai. In kai ba mai kuɗi ba ne, to za ka zama yaron masu kuɗi. In kai ba malami ba ne, kai ƙoƙari ka zama almajirinsu. To wannan na ƙarshen, to kai ƙoƙari lallai duk yanda za a yi ka zama wannan, in wancan ukun ba su samu ba, domin ya fi kusa da ka samu dacewa kuma ka samu abin da kake nema. Allah ka ba mu dacewa. Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, sahabi ne mai girma, wanda fama fatahu minhu shay'un faqad istama'a lahu majdus suhba walau ta'akhkhara miladuhu qalilan lama sharufa bi suhbati rasulillah. Ya samu girma da daraja ta sahabbantaka, amma yana daga cikin sahabbai masu ƙananan shekaru, domin da ba dan an haife shi a Makka ƙarshe-ƙarshen lokacin da annabi zai hijira ba, to ba zai ma samu wannan daraja ta sahabbantaka ba. Saboda haka ya samu girma na sahabbantaka wa majadil qaraba, sannan ya samu girma na kusanci da manzon Allah. Me yasa aka ce kusanci? Aka ce fa huwa Ibnu ammi nabiyillahi, shine dan ammin manzon Allah. Ma'ana mahaifinsa Abbasu shine yayan mahaifin manzon Allah. Haka da shi da manzon Allah za a iya cewa wa da ƙani ne. Wa majdul ilimi, kuma ya samu girma na ilimi. Fa huwa khabar ummati Muhammadin wa bahar ilmi hazzafir, domin shine mutumin da yake masani a cikin sahabban manzon Allah, sannan kogi na ilimi. Wa majdul tuqa, sannan ya samu girma na tsoron Allah. Faqad kana sawwaman bin nahari qawwaman bil layli, ya zama mutum ne mai yawan tsayuwar dare, sannan mai yawan azumi da rana. Mustaghfiran bil ashari, sannan mai yawan istighfari a lokacin da asuba ta kusa, lokacin sahur. Bakka'an min khashyatillah, mai yawan kuka don tsoron Allah. Hatta haddada dam'u khaddaihi, har sai kumatinsa sun wato jike da hawaye saboda kuka, amma kukan tsoron Allah. Kun san kuka kala kala ne.
Akwai wani malami da ya rubuta wani littafi da ya magana akan kuka. Ina jin sai da ya faɗi kuka kuka kala kala, ya fi kuka kala 15. Akwai kukan tsoron Allah, akwai kuka na makirci, akwai kuka na yaudara, akwai kuka na in ka ci duka, haka dai kala kala sai kawo. Akwai wanda in ka ga yana kuka, wani makircin ya ƙulla. Ko mu a nan ai mun ga malaman da suke kuka don a ba su mukami. Ko ba haka ba? To Allah ya kiyaye mu. Akwai kuma masu kuka don tsoron Allah. Wani malami a Bauchi wata rana, kai wani malami, wasu malaman akwai shari. Wai aka ce mishi ya ji an ji wani malami a Makka in yana karatu yana kuka. Sai ya ce ai in ka ji wani yana kuka gajiya yayi. Ba zan faɗi sunan malamin ba. Allah ya kiyaye. Zai iya yiwa kuma kawai sharri ne irin nasu, Allah ya kiyaye. To shi mutum ne mai yawan kuka, amma kuka na tsoron Allah. Sai aka ce innahu Abdullahi bin Abbas. Shine Abdullahi dan Abbas, rabbaniyun, masanin Allah. Eh, mai neman yardar Allah. Ummatu Muhammadin, a cikin al'umma manzon Allah rabbani ne. In ka ce rabbani, mutumin da ya zama ya ƙare rayuwarsa wajen neman yardar Allah daban Allah. Wa alamuha bi kitabillahi, sannan ya fi kowa sanin littafin Allah a cikin al'ummar manzon Allah. Wa afqahuha bi tawilihi, ya fi kowa fahimtar fassararsa. Wa qadaruha ala nufuzi ila awarihi, sannan ya fi kowa iko a bisa zartar da hukunce-hukunce a cikin littafin Allah. Wa idraki mamarihi wa asrarihi, ya fi kowa riskar abubuwan da Alƙur'ani yake nufi. Ka san akwai abin da zaka karanta a Ƙur'ani ka fassara larabcin, amma ka kasa gane me ake nufi, sai ka zo ma'abota abin. Shi yasa da yawa za ka ga wasu mutane suna halaka, sai a jawo ayi aya a aje ta ba a mahallinta ba. Wulida Ibnu Abbas qabla al-hijrati bi thalath sanawatin. An haifi Abdullahi dan Abbas kafin hijira da shekara 3. Kun ga manzo Allah ya zama a Makka shekara 12. Ya yi hijira zuwa Madina ya shekara 10. To sai da annabi ya shekara 9 a Makka ana saukar da wahayi, ana annabta. Sannan ma shi aka haife shi na jariri. Kaga an bar Makka yana shekara nawa? 3. An je Madina ya shekara 10. Annabi ya wafati yana da shekara nawa kenan? Shekara 13. Shi yasa malam ya ce walam ma tuwfiyar rasul salawatullahi wasalamu alaihi, lokacin da annabi ya wafati, kana lahu 13 sanatin faqat, shekara shi 13. Ma'a zalika faqad hafiza lil muslimina annabihim 1660 hadisan. Duk da haka ƙarancin shekarun nan, shekara 13. Shi yasa ake son duk abin da kake na alkhairi ka ringa jawo ƴaƴanka kusa da kai, domin yaro yana da ƙwaƙwalwa. Yanzu ga shi shekarar shi 13 annabi ya fati, amma an samu hadisi daga gurin shi hadisi 660. Wa'annan ma wanda Sahihul Bukhari da Muslim suka tabbatar kenan. Da a ce za a zauna da shi a ji wasu, da ba a san iyakacinsu ba. Walamma wada'atu ummuhu hamalatu ila rasulillahi fahannakahu, la ilaha illallah. Mahaifiyarsa tana haihuwarsa aka kawo shi gurin manzon Allah ya mishi tahaniki, ma'ana annabi ya sa yawunsa a cikin bakinsa. Shine annabi yakan tauna dabino, sai ɗauki dabinon da yawun annabi a kwaɓe sai ya sa a bakin jariri. Ana son idan kana da wani mutum da kake mai kyakkyawan zaton na Allah ne, an haifa maka jariri, ka kai masa ya maka irin wannan don koyi da manzon Allah. Ina fata ana to haka annabi fakana awwalu ma dakhala jawfahu riqun nabiyil mubarak tahir. Farkon abin da ya fara shiga cikin sa Abdullahi bin Abbas shine yawun manzon Allah mai albarka mai tsarki. To kaga wannan ko me ya zama ba abin mamaki ba ne. Ba akwai mamaki? Ba mamaki. Manzon Allah ba wasa ba ne. Wada khalat ma'ahu taqwa wal hikmatu, daga nan kuma tsoron Allah da hikima ya shige shi. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kaseera. Shi ko da aka ba hikima, aka ba shi ilimi, to an ba shi alkhairi mai yawa. Wa ma in hullat ana al-ghulam al-hashimi sama simuhu wa dakhala sinna at-tamyiz hatta lazama rasulullahi mala zamat al-ayn li ukhtiha. Ai wannan yaro yana fara kaiwa shekarun da ya fara tantance Wane babana ne, wane kaza ne, wane kaza ne, ya san daɗi, ya san rashin daɗi. Daga lokacin da yaro ya shekara kamar 7, to a lokacin za ga ya san abin da yake so, ya san abin da baya so. To tun da ya kai wannan shekaru na tamyizi, sai ya zama ya lazimci manzon Allah irin lazimta ido ga ɗan uwansa. Ka san ido guda biyu, in ɗaya ya ƙifta ɗaya ma sai ya ƙifta, haka ne? In ɗayan ya rufe shi ma ɗayan sai ya rufe. To irin wannan Abdullahi bin Abbas yau manzon Allah, ma'ana dai ana son a gaya maka kullum suna tare da manzon Allah. Fakana yaqudu lahu ma awdu'ihi idza hamma an yatawadda'a. Sai ya zama shi yake ɗaukar ruwan alwala ya ajiye manzon Allah idan annabi zai alwala. Wa yusalli khalfahu idza waqafa lis-salati, yana zama a bayan manzon Allah in ya tsaya yin sallah. Wa kana radifahu idza azama ala safari, sannan ya zama shine abokin zamansa idan zai tafiya zuwa tafiya manzon Allah. Idan annabi zai tafiya, to kan dokin annabi anan annabi ke dora shi, ka ji ɗan gata, yana manne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta gada lahu ka zillihi yasira ma'ahu a tasara, kai har sai da Abdullahi ya zama kamar inuwar manzon Allah. Ka san inuwa daidai inda kai bata ruwa da kai ko? To haka ya zama. Duk inda ka ga wata zaka ga me? Zara. Duk inda ga manzon Allah, Abdullahi bin Abbas yana wajen. Wannan ya raba wata Allah kamar albarkarsa. Wa yaduru fi falakihi kaifa ma dara, duk inda annabi zai shiga to shi ma yana shiga tare da manzon Allah. Wa huwa fi kulli zalika yahmilu baina jambayhi qalban wa'iyan wa zihnan safiyan wa hafizatan dunaha kullu al-ayati tasjili allati arafaha al-asar al-hadis. Wato Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya kasance zamansa da manzon Allah yana da zuciya mai kiyaye abubuwa da tunani mai kyau, wanda duk abin da ya ji zai haddace ya kiyaye. Sannan ya zama mai haddace dukkanin abin da ya zo daga ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala. Haddasa an nafsihi qala, Abdullahi bin Abbas yace hamma Rasulullahi salawatullahi wa salamuhu alaihi bil wudu'i. Annabi alaihi salatu wassalam wato yayi nufin zai alwala za ta maratin wata rana. Fama asara an a'adattu lahul ma'a fasurra bima sana'atu. Da ya ga annabi yana so ya alwala, sai ya sauri ya tanadi ruwa ya kawo manzon Allah. Annabi sai ya farin ciki da haka. Kaga wannan shine amfanin zama da malamai. Eh, shi malamin kana tare da shi to kai ƙoƙari ka faranta mishi. Iyaye kana tare da su kai ƙoƙari ka faranta musu. To shi abin da yake nan, da ya ga annabi zai alwala kawai sai ya ɗauko ruwa sai ya aje mishi a gefensa. Fa waqafta khalfahu, sai tsaya a bayan manzon Allah. Falamman tati salatu ma da alayya, annabi yana gama sallah sai karkato wajena. Wa qala, sai ce, ma mana aka an takuna bi izaiya Abdullah, me yasa da ka tashi yin sallah baka tsaya a gefe na baka tsaya a bayana ya kai Abdullahi? Fa qultu, sai na ce, ku ji inda sahabbai suke girmama manzon Allah. Sai ya ce, anta ajallu fi aini wa azzu min an waziyaka ya Rasulallah. Sai ce, ya manzon Allah, kana da girma a idona, wane ni in zauna a gefen kan tsaya a gefen ka ga ka gane. Idan abin da za ku lura da shi, yaro ne fa shekara 13 annabi ya wafati, amma yake da wannan tunanin, yana ganin girman annabi ya wuce ya jera da manzon Allah, sai dai tsaya a baya. Nan da nan ku da annabi ya ji daɗin abin da ya faɗa, fara fa'a ya dahi ila sama'i, annabi ya ɗaga hannun sai ce, Allahumma ati hikima, Allah ka bashi hikima. An gama. Wa qad istajaba Allahu da'awata nabiyyi alayhi salatu, Allah ya karɓa addu'a manzon Allah, dama karɓaɓɓiya ce. Fa atal gulam al Hashimi al hikmati ma faqa bihi asa'in hukama. Allah ya ba wa wannan yaro dan Hashimawa, dangin manzon Allah, abinda bai ba wasu masu hikima ba. Fa ilayka hadha al mawqifi fa fihi ba'd mimma turidu. Idan ka saurari abin da zai faru a gaba, a ciki zaka fahimci abin da zaka gane na lalle cewa Allah ya ɗaukaka shi ya bashi ilimi. Lamma atazala ba'd ashabi aliyin wa khazaluhu fi nizaihi ma'a Mu'awiyata, qala Abdullahi bin Abbas li Ali radiyallahu anhu. Lokacin da aka samu rikici tsakanin Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu karramallahu wajahu da Mu'awiyata dan Abi Sufyan.
Wannan tarihi ne mai tsawo wanda kowa ya san an yi rigingimu, har an yi yaƙe-yaƙe, har ma an yi kashe-kashe. Tarihin ba shi daɗin faɗa, amma in ta kama sai a yi, saboda akwai darasi a cikinsa. To lokacin da mutanen Sayyidina Ali suka yi wa Sayyidina Ali tawaye, suka bar bayansa, suka koma gurin Mu'awiya. Mun san me yasa suka koma? Mu'awiya akwai kuɗi. Eh, kuɗi yake rabawa. An daɗe fa ana raba kuɗi, ana karɓar abubuwa. Eh, ko yanzu za ga mutum yana da kuɗi yanzu yanzu nan ne. Shi sa wani mutum yake cewa da za a aiko annabi yanzu ma da mai kuɗi za a aiko. Sai an fi bin shi. Na ce in Allah ya ga dama sai hakan, in Allah ya kuɗi dai ba a ma aikowa. Ina fata ana ganewa. Saboda haka dai a taƙaice sai suka yi wa Sayyidina Ali tawaye, suka kuma bayan wa Mu'awiya. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce wa Sayyidina Ali, ya ce izin a azalli ya amiral mu'minin an ati da qauma wa ukallimuhum. Sai ce ina son kai min izini in je gurin wa'annan mutanen da suka yi maka tawaye in yi magana da su. Faqala Sayyidina Ali sai ce inni atakhawwafu alayka minhum, ina ji maka tsoron su kada su je su halakar da kai ko su yi maka wani mugun abu. Faqala sai ce kalla insha Allah, sai ce insha Allah in Allah ya so abin da zai same ni. Summa dakhala alaihim, sayyidina Abdullahi bin Abbas sai tafi gurin wa'annan mutane, falam yara qauman qad ashaddu istihada minhum fil ibadati, ya same su mutane ne masu ƙoƙari wajen ibada. Ina fata ana ganewa. Dama fa da yawa daga cikin su wasu sahabbai ne, wasu kuma tabi'ai ne. Dan haka ba wai sun ban musulunci ba ne, a'a, kawai wata irin fahimta ce da kuma wani irin tunani da aka ɗora musu. Domin daga cikin irin tunanin da aka sa musu, saboda masu mulki suna da makirci, cewa aka yi Sayyidina Aliyu wai da shi aka haɗa baki aka kashe Usman bin Affan. An gane? Wai dan ya zama halifa. Saka sai wasu aka ruɗe su da wannan. Na haka mutanen kirki ne da yawa daga cikinsu. Akwai lokacin da Sayyidina Aliyu, Allah ƙara masa yadda, a Dimashka, can inda Mu'awiya yake mulki kenan. Lokacin da wato inda za ka gane an daɗe ana ɓata ahlul baitin Rasulullahi, an daɗe ana ɓata iyalan gidan manzon Allah. Sai da aka shekara 80 in an yi huɗubar juma'a sai an tsine wa Sayyidina Ali da iyalan gidansa, ahlul baitin Rasulullahi. Wata 1000 aka yi ana wannan aiki. Sai zamanin Umar bin Abdul Aziz ya hana. Shine dalilin zaka jama in za a yi huɗuba in an gama za su inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani. Maimakon zagin ne sai ka wannan ayar ya dora. Ha ake cewa ka yau ya mana sallar bid'a yau. Bai zagi wa'annan mutanen ba, bai zagi miyagu ba. Su waye miyagu? Iyalan gidan annabi. To lokacin da aka ce fa an kashe Sayyidina Aliyu a masallaci, aka faɗa a Dimashka. A cikin mutanen Dimashka wasu kun san me suka ce? Ta suka me kai shi masallaci? An gane? Wasu suna ganin bai da alaƙa ma da masallaci. La hawla wala quwwata illa billah. Malam, masu mulki masifa ne. Shi yasa aka ɓata ka yanzu an ɓata ka kenan. Yanzu akwai wanda ake faɗa tarihinsa a Najeriya nan. Ana cewa wane namijin ƙwarai, wane kaza, wane kaza. Da za ka samu waɗanda suka zauna da shi za ka samu tantirin azzalumi ne. Amma masu mulki sai su gyara shi saboda suna da iko a hannunsu. Kai hatta littafan musulunci barewa da kake gani, siyasa fa ta shiga. Siyasa ta shiga. Akwai littafan da su suka fi inganci, amma sai a mai da su baya a ce wa'yancan su suka fi inganci. Imam Shafi, Allah ƙara masa dace, duk duniya bai ga littafi sahihi irin Muwaɗɗa Malik ba. Amma yanzu ba shine sahihul hadisi ba. Akar makallahu. Imam Shafi ne ke faɗa wannan, ba wani na faɗa ba lantana ka ce a ka ji mutumin. Saboda haka a taƙaice abin da ke so a gane, masu mulki suna canza abubuwa da ƙarfin ikonsu, da ƙarfin ikonsu da kuma ƙarfin dukiyarsu. Don haka lokacin da shi Abdullahi bin Abbas ya je sai ya same su mutane ne masu ƙoƙari wajen ƙiyamun lail, tsayuwar dare, gashi kuma sun ce ba su ba Sayyidina Aliyu. Kai ka san ba ƙaramin wankin ƙwaƙwalwa aka yi musu ba, kamar yadda yanzu mu ma ake mana wankin ƙwaƙwalwa. Sai ka ga an haɗa ka faɗa ɗan uwanka musulmi, kana kallon shi a matsayin kafiri arne. Ka je Saudiya kai karatu ka dawo, kana zuwa babanka da yake wazifa a masallaci za ka dinga mashi kallon mushriki. An wanke maka ƙwaƙwalwa.
An sa maka wasu hadisai, an canza maka tunani. Ka je ƙasar Rasha kai karatu ka dawo. Akwai wanda je ƙasar Rasha ya dawo, yana zuwa in lokacin sallah yayi, yana nan ya rasu yanzu, jarida ga ya ɗauko yana karantawa. Ya daina sallah, ya ce kawai shi Allah ba wani magana Allah, balantana wai ya aiko manzanni, ba wannan. Wanki ƙwaƙwalwa akai. Shi sa annabi ce inna min al-bayani la sihrun, lalle daga cikin bayani akwai sihiri. Wani bayanin ana maka shi yau da gobe, yau da gobe, sai a sihirce ka. Sai ka ga mutum yana yin wani, yana bin umarnin wanda yake mashi bayani yau da gobe, ka rasa yaya ma aka yi hakan ta faru. Kuma ba asiri ba ne, bayani ne kawai yau da gobe. Yanzu yan hakika da suke kin yin sallah, ai mutanen mu ne yan Tijjaniya ko? Amma ya aka yi suka zo ba sa sallah, har suna shan taba, suna shan giya, suna kaza, suna abubuwa. Yau da gobe ne ake gaya musu wani karatu. Saka rana ɗaya wallahi baka isa ka cire su daga wannan karatu ba. Na taɓa zuwa Lagos wata rana, wata shekara, zai kai shekara 12, na je wata zawiya a Agege, yan hakika ne da yawa, suna abubuwa na shaye-shaye na iskanci, kuma yan dariƙa ne. Ga manya-manyan hotunan Shehu Ibrahim a wajen. Wani abokin ya ce ka je ka ɗan musu wa'azi ko za su gyaru. Na je na zauna, ne sai musu bayani akan manzon Allah, ne musu bayani akan Shehu Tijjani, ne musu bayani akan Shehu Ibrahim da riƙonsa da sunna da kulawarsa da sallah da kaza da kaza. Suka ji daɗi, har suka kawo min hadiya suka bani sa aljihuna. Ina tafiya, shehin nasu ya zo ya karɓi lasifika ya busa, sai ce duk wannan bayan da wannan malamin ya fa gaskiya ne. Ya ce amma bayan da kuka ji na Shehu Ibrahim yana sallah yana kaza, kafin Shehu ya wusuli ne. Kaga duk ya rushe bayani na. Suka dora suka ci gaba. Shi yasa idan mutum Allah ya batar da shi, bayan da zaka yi da shi. Shi yasa kai ƙoƙari ƴaƴanka, almajiranka wanda kake da iko da su, duk inda ake wannan shakiyancin, kai ƙoƙari ka tare su. Su kuma wanda ba sa son ɗariƙa, a kullum sun tashi ba da misalin ƴan ɗariƙa, wa'yancan fa su ne ƴan ɗariƙa a wurinsu. Ba za su duba irinmu ba. Allah ya kiyaye, Allah ya shirye da mu. Amma dai abin da ake so shine kai dai matsayinka na musulmi, kakka yadda a ranka ka ringa jin wani mai la ilaha illallah ba musulmi ba ne. Wannan halaka ce wallahi. Dan haka to su ma haka suke. Dan haka da ya shiga cikin su ya same su, faqalu marhaban bika ibn Abbas. Sane da zuwa ya kai dan Abbas, ma ja bika, me zo da kai? Faqala ji'tu ahaddisukum, sai ce na zo muku wani bayani. Faqala ba'dhum la tuhaddisuhu, sai wasu daga cikin suka ce ba ma buƙata, kada kai zancen ka riƙe maganar ka. Wa qala ba'dhum qul nasma'u minka, sai ce wasu kuma suka ce a'a, ka faɗa za mu ji. Faqala sai ce akhbiruni bima tunqimuna ala ibni ammi rasulillahi wa zawju ibnatihi wa awwal man amana bihi. Tun a nan fa ya zo da aiki. Sai ce ina son ku bani labari me kuke tuhumar ɗan ammin manzan Allah kuma mijin ‘yarsa ƙwaya ɗaya tilo da ya bari a duniya, sannan farkon wanda ya imani da shi, me kuke tuhuma shi da shi? Ƙalu suka ce nan ƙimu alaihi salasata umura, muna tuhumarsa da abubuwa guda uku. Ƙala wa mahiya, menene? Ƙalu suka ce awwaluha annahu hakkamar rijala fi dinillahi, wa saniha na biyu annahu qatala Aisha wa Mu'awiyata wa lam ya'khudh ganaima wala sabaya. Sannan ya yaƙi sai da Aisha matar manzon Allah, ko ya san waqi'atul Jamal, yaƙin da aka yi sai da Aisha har ta fito da makamai da mabiya baya, aka gwabza yaƙi, ƙarshe dai aka ci nasara a kanta. Sai na Ali ya girmama ta, ya sa wasu mutane suka shigan mata, ya ce a kama ta a tafi da ita Madina. An gane ko? Har ma a hanya tana tafiya take cewa ka yanzu Sayyidina Aliyu da rashin mutunci sai ya sa mazaje su rako ni kaɗai mace a cikinsu. Ashe mata ne suka yi shigan maza, suka kai ta gida, suna kai ta gida suka yaye fuskar su, sai ta ga ashe mata ne, ta ce Allah ya ci kan dan Abi Ɗalibi. Kaga ba wulakanci ya mata ba. Sahabbai akwai girmamawa tsakaninsu. Wannan wani saɓani ne da Allah ya kaddara sai ya faru. Dan haka ba mu da mashiga a cikin wannan rigima. Ina fata ana ganewa. To saka sai suke cewa yayi yaƙi da Aisha, yayi yaƙi da Mu'awiya, amma da ya ci nasara bai karɓi ganima ba, ma'ana dukiyarsu ya mai da ta tashi. Ma annal muslimina qad baya'uhu wa amaruhu, ya shafe wa kansa laƙabin cewa shi amiral mu'minina ne, bayan kuma mu'minai sun mashi mubaya'a sun shugabantar da shi.
Faqala Abdullahi bin Abbas ya ce, ara'aytum in asma'atukum min kitabillahi wa haddathtukum min hadisi rasulillahi ma la tunkirunahu afatarji'una amma antum fihi? Sai musu tambaya, sai ce to yanzu kuna ganin idan na ji yadda ku daga littafin Allah da hadisan manzon Allah abin da kuke yin inkarinsa na fahimtar da ku daga littafin Allah da hadisan manzon Allah, za ku dawo daga wannan tawayen da kuka yi? Qalu na'am, suka ce eh. Qala sai ce amma qaulukum innahu hakama rijali fi dinillahi fa Allah subhanahu wata'ala yaqul. Cewa da kuka yi cewa yayi wato kamar shishigi a cikin addinin Allah, to Allah ya faɗa ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum, ya ku masu imani kada ku kace abin farauta alhalin kuna cikin harami. Wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'u misla ma qatala minan na'am yahkum bihi zawa adlin minkum anshadukumullah afa hukumar rijali fi haqqin dima'ihim wa anfusihim wa salahi zati bainahum ahaqqu am hukumuhum fi arnabin samanuha rubu'u dirhami. Ya musu wannan tambayar. Kala sai ce wa amma qaulukum inna aliyan qatala wa lam yusib, faɗin ku na biyu da kuka ce sai na Ali yayi yaki amma bai ɗebi ganima ba, sannan bai ɗauki mutane ya mai da su bayi ba, kama saba rasulullahi, kamar da manzo Allah sallama ya ɗebi bayi da ganima. Afa kuntum turiduna an tasbu ummukum, shin kuna son sai na Aliyu ya ɗauki uwarku ya mai da ita baiwarsa ko ku yangasa ko matarsa? Wa tastahilluna kama tustahallu sabaya, shikenan a halatta ta kamar da ake halatta ribatattu. Fa in qultum na'am, bai tsaya sun ba da amsa ba, ya ce in kuka ce eh kun yadda ya riba ce ta mai da ta baiwa, faqad kafartum, to kun kafirta. Wa in qultum innaha laysat bi ummikum, in kun ce kun ba uwarku bace, kafartum aidan, shi ma kun kafirta. Allah subhanahu wata'ala, domin Allah tabaraka wata'ala ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum, domin Allah ya tabbatar matan manzon Allah iyayenku ne. Fakataru li anfusikum ma shi'tum, dan haka sai ku zaɓi ɗaya, ko wancan kafircin ko wannan kafircin, ba dai mafita. Sun maƙala sai ce akhrajna min hazi aidan, wannan ma kun gamsu kun haƙura? Sai ce eh lalle mun gamsu, mun fahimta. Qalu allahumma na'am. Qala sai ce wa amma qaulukum inna aliyan qadimaha an nafsi laqaba imratul mu'minina, cewa da kuka sai na Ali ya shafe wa kansa laqabin amirul mu'minina. Fa inna rasulullahi talaba min al-mushrikina yawm al-hudaybiyya an yaktubu fi sulhi allazi aqadahu ma'ahum. Sai ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a yi sulhu lokacin Hudaybiyya da mushrikai, da aka sa sai na Ali ya rubuta a cikin sulhun, haza ma qada alaihi Muhammadur Rasulullahi, wannan shine abin da ya hukunci akan sa Muhammadur Rasulullahi. Qalu, suka ce su mushrikai, law kunna nu'minu annaka rasulullahi ma sadadnaka anil baiti. Suka ce ya rasulullahi, ai da mun yarda cewa kai manzon Allah ne, ba za mu hana ka shiga ɗakin Allah ba. Ina fata ana gane ba. Wala qatalnaka, da ba za mu yaƙe ka ba. Walakin ukutub Muhammad bin Abdullahi, amma muna son ka rubuta Muhammad dan Abdullahi. Fa nazala inda dalabihim huwa yaqulu, shikenan annabi sai ya sauka ya wallahi inni la rasulullahi wa in kazzabtumuni, wallahi ni manzon Allah ne ku da kun kareta ni. Fa hal kharajna min hazihi, to wannan ma kun gamsu da sai na Aliyu yake cewa a daina kiransa amirul mu'minina. Ai wannan bata hana shi amirul mu'minina ba ne, ko ta hana? A'a, amma ai sai in mutane gaba ɗaya sun yi mubaya'a sun yadda sannan ne zai tabbata amirul mu'minina. To sun rabu, wancan sun ce su Mu'awiya ne amirul mu'minina a gurin su. Ina fata ana gane. Sai to kun gamsu? Suka ce eh. Wa kana min thamarati hadha al-liqa'i wa ma azharahu fi Abdullah bin Abbas min hikmatin. Saboda haka ribar da aka samu a wannan haɗuwa da Abdullah bin Abbas da wayannan mutane riba ce mai kauri, baligatin isasshiya, wa hujjatin damigatin, sannan aka samu hujja isasshiya. An adamin 20,000 ila sufufi Ali, sai da aka samu mutum 20,000 suka dawo bayan Sayyidina Ali. An samu natija ko ba a samu ba? Wa asara 4000 ala husumatihim, aka samu wa'insu mutum 4,000 su kuma suka tsaya akan tawayensu, amma sun yi haka ne inadan wa iradan anil haqi, Kawai sun yi haka ne saboda ƙin gaskiya. An gane, ba wai don wani abu ba. Wa qad salaka al-fata Abdullah bin Abbas ila al-ilmi kulla sabilin wa bazala min ajali tahsilihi kulla juhudin. Abdullah bin Abbas ya kai kowane irin matsayi na ilimi. Faqad zalla yanhalu min ma'ini Rasulullah, domin me? Ya sha ne daga ruwan manzon Allah. Mamtaddat fil hayat, matakar rayuwarsa. Falamma lahiqa rasulul karim bi jawar rabbih, lokacin da annabi ya wafati, ittajaha ila al-baqiyati al-baqiyati min ulama'i sahaba. Dan haka sai na Abdullahi bin Abbas sai ya ci gaba da bin sauran sahabbai yana neman ilimi. Wada fika ya akuzu minhum, yana karɓar ilimi daga gurin su. Wa ya talaqa anhum haddasa an nafsi, yana karɓar ilimi daga gurin su, har ma wataran yana faɗa da kansa. Ƙala ya ce, a nan abin da ya kamata mu gane shi ne, Abdullahi bin Abbas, kamar yadda aka ji, lokacin annabi ya fati shekarar shi 13. A lokacin sai na Abubakar yana da shekara nawa? 61. Kaga ya haife shi. Sai na Ali a lokacin annabi ya fati yana da shekara 30 da wani abu shi ma. Sauran sahabbai akwai wanda shekarunsu na haihuwa suna kusa da manzon Allah. Kaga kenan akwai mazaje a gaban sa manya. Da haka tunda ya san akwai waɗanda suka sha ilimi daga manzon Allah tun kan a haife shi, da wanda suka sha bayan an haife shi, da wanda suka sha baya nan, sai ya ci gaba da bibiyar su domin ƙara samun ilimi. Wannan me yake nuna mana? Kada ka ce kai ka ƙoshi da ilimi. A'a, kullum ka zama mai neman ilimi. Wata ran sai ce, kana iza balagani alhadisu inda rajulun min sahabati rasulullah. Idan wani zance ya zo min daga wani mutum daga sahabban manzon Allah, ataitu baba baitihi, nakan je ƙofar gidansa, fi waqti qailulati, lokacin da yake qailula, irin ƙarfe 1 ko 2 haka, lokacin da ake baccin rana. Wasu annabi ya ce taqilu fa inna shaytana la taqilu, ku dinga yin baccin rana, fa inna shayatina la taqilu, mun shaydanu ba sa baccin rana. Kuma baccin ranan nan yana ƙara wa mutum basira da hikima, sannan yana sa mutum ya samu lafiya. To shi yasa zaka da yawa manyan mutane idan aka ce ƙarfe 1, 2 ta yi, in ka je gidajensu bacci suke yi. Amma fa waɗanda suke da abin tasarifi a wannan zamanin, wa zai wannan kailular? Ai sunonin da yawa sai kai wata. Allah ya samu dace. To saboda haka sai ce yakan je lokacin da ake bacci ranan nan. In ya je baya aikawa a kira mutum. Kawai sai ya zauna. Wata wasattu rida'i inda atibati dari, sai in shimfiɗa wato mayafina. An gane ko? Fa yasfi alayya rihu min at-turabi ma yasfi, walau shi'tu an asta'zina alayhi la azna li. Sai ce da na so in aika in ce ina sallama da shi, da zai fito ya saurare ni, amma ba zan yi haka ba har sai ya gama baccinsa. Wa inna ma kuntu afad azalika li udayyiba nafsahu. Yace ina yin haka ne kawai dan in daɗaɗa masa ransa. Kun ga magana ta farko, in kana son ka sami ilimi to kai ladabi, kuma ka ringa daɗaɗawa malaminka, sai ringa sakan maka asararai. Ko da kake ji ana cewa laƙani, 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 a'a, wani abu ne da za a laƙana maka. Akwai malamin da yana da wani sirri wanda yake mujarrabin ne kuma ba shi da wahala, amma da ya gaya maka an gama. Wani abu ya taɓa faruwa lokacin muna Maiduguri, wani mutum ya mana ta'addanci. Muna ganin ya kamata a jaya sun kafa 1000, a yi saukar Ƙur'ani, a yi kaza. Muka je gurin malam, wani ya mana kaza, ya mana kaza, ya mana kaza. Sai ce haka ne, eh. Sai ce ku je ku ce Allah ya isa kafa kaza. Wala da muka yi, Allah ya maganin mutumin nan. Allah ya isa fa. Wannan dai tamu da ake ta gargajiya. An gane ko? To shine laƙanin. Shi yasa wanda bai sani ba kuma sai na ganin kamar ai laƙani wani abu ne daban. To Allah bai isa ba ne? To mu da muka yin muka ga kuma ya nuna mana ya isa. An gane? To da yawa in kana son malami ya da kai, to ka ringa faranta mashi. Shi yasa ba a son ka ringa takurawa. Aka ce daga cikin wato ladabi na neman ilimi, in ka samu malaminka lokacin da yake ya gaji, kaka takura ka ce sai ka yi. Albarka ake nema. Da yawa wasu za ga fa karatun da suka yi ɗan kaɗan ne, amma sai Allah ya sa albarka saboda biyayya da hidima ga malamansu. To Abdullahi bin Abbas gashi yana koya mana haka. Na ka fa in kharaja min baitihi ra'ani ala hazil hal.
Yana fitowa daga gida sai ya ganni ga nan aka shingide akan ɗan bargona. Wa qala, sai ce: ya bana amma rasulullah, ma ja'a bika, halla arsalta ilayya fa atiyaka? Habba dan amin manzon Allah, me ya kawo ka? Maimakon ka aika ka ce in fito, in fito, so da girman ka da matsayin ka ai ya kai kai haka. Fa aqulu, sai in ce: ana ahaqqu bil maji ilayka, a'a, ni na fi cancanta in zo gurin ka. Fa da ilmu yu'ta wala yati, shi ilimi zuwan masa ake, ba shi yake zuwa ba. An gane? Amma yanzu ba haka ba ne ko? Akwai malaman da za ka ga da manyan rigunan suna zuwa fadojin gwamnati saboda neman Allah kiyaye. Kuma ba wani abu ne, wato talauci ne, masifa ce. Yasa ran nan wani yaro yake tambaya ta, yake cewa yan izala sun ɓata mutane. Na ce me suka yi? Ya ce yanzu gaba ɗaya an daina yin suna da safe. Na ce a'a, ya kamata ku daina kalawa yan izala sharri. Wallahi ba wani abu ne hana suna safe na talauci ne. Talauci ne. Domin sunan da za a yi da safe, a inda muka taso muna yara, za a tara mutum sama da 100, a ɗauko alewa da goro huhu guda a raba wa mutane, kowa ya ce Allah ya raya, Allah ya sa ma da cin alkur'ani ne, Allah ya mishi kaza. Ba a san bakin da zai amsa ba. Idan an gama a fito da abinci, sai a dafa abinci sama da kwano 5, kowa ya ce ya ƙoshi, ji daɗi, ta ai wa yaro addu'a. Akwai alkhairin da ya kai wannan? To wallahi da yawa yanzu ma da ana so a yi, talauci ne sa ba zai ba. Ina fata ana ganewa. Saka wani abin ba wai wani suwana ne suka hana ba ko kaza ko kaza, yau da gobe ce. Eh, to ka ji ko? Eh, tun kafin wancan lokacin ka gani. Saka akwai waɗanda su ba sa yin ne saboda su ƴan izalan ne misali. Akwai waɗanda su kuma a'a, talaucin ne ya hana su. Ina fata ana ganewa. Kuma su suka fi yawa kamar yadda malam ya faɗa. Amma dai abin da ake nufi shine ko da su ma suka hana, wato suna yi ne a bisa kyakkyawan zaton su cewa bid'a ne. An gane? Mu kuma bisa kyakkyawan zaton ba bid'a ba ne. Don haka me ya kamata? Sai ka ban musu fahimtar su, kaka zage su. Mu kuma mu riƙe fahimtar mu da ta malaman mu harkar mu. Amma shi zage-zagen bai da amfani, domin zagin ba zai sa su yi ba, su ma kuma zagin su ba zai hana mu yi ba. Shi yasa har yanzu muna da hali mu muna yi, saboda mai mu neman albarkar muke, yaro ya samu addu'a da yawa. Kuma ka tsaya ka auna yaran da albarkar su da ta yanzu akwai bambanci. Allah ya sa mu dace. Saboda haka a taƙaice dai ce ilimi zuwan masa ake, ba shi yake zuwa ba. Sun ma as'aluhu anil hadisi, in tambaye shi game da hadisin da nake so, sai bani ansa. Wa kama kana Ibnu Abbas yuzillu nafsahu fi talab ilmi, faqad kana yu'li min qadar ulama'i. Kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya kaskantar da kansa saboda neman ilimi, to haka kuma Allah ya ɗaukaka shi saboda darajar ilimi. Fa ha huwa za Zaid bin Sabit, ga Zaid bin Sabit nan, katibul wahayi, mai rubutun wahayi zamanin manzon Allah, wa ra'asu ahlil Madinati, babba daga cikin mutanen Madina, fil qada'i wal fiqhi wal qira'ati wal fara'idi. Sannan mutum ne masanin wato hukunce-hukunce da fiqhu da qira'a da kuma sanin ilimi na rabon gado da sauran hukunce-hukunce. Yuhimmu bi rukubi dabati, wata rana yayi nufin zai hau dabbarsa, fa yaqiful fata al-hashimi, Abdullahi bin Abbas sai ya tsaya a gurinsa, bayna dai gaba garin shi, wa wiqfatal abdi bayna yaday maulahu, ya tsaya irin tsayuwar bawa a gaban mai gidansa, wa yumsiku lahu rikabahu, ya riƙe masa wato linzamin dabbarsa, wa ya akhudhu bi zimami dabatihi, ya riƙe masa dabbar ko kuma linzamin dokinsa ko abin hawansa. Faqala lahu Zaidu, sai Zaidu ya ce: da'a anka ya bin ammi Rasulullah, haba dan ammi manzon Allah, ka bar wannan, ba aikin ka ba ne, ai kai ba yaro na ba ne, kai babba ne. Faqala Ibn Abbas, sai dan Abbas ya ce: haka za umirna an nafa'ala bi ulama'ina, haka aka umarce mu mu yi da malaman mu. Eh, wannan abin da ka ga na yi, na zama kamar bawa a gaban ka ina maka hidima, to haka aka umarce mu mu yi wa malaman mu. In ji wa? In ji sahabin manzon Allah Abdullahi dan Abbas. Allah ya sa mu mana ganin haka. Fa qala lahu Zaidu, sai Zaidu ya ce: arini yadaka, mu ga hannunka. Fa akhraja lahu Ibn Abbas, sai Ibn Abbas ya ɗauko hannunsa, fa mala alaiha, sai karkato wajen hannun, wa qabbalaha, sai ya sumbanci hannun, ya makis.
Wa qala, sai ce haka za umirna an naf'ala bi ahli baiti nabiyina. Sai ce mu ma haka aka yi mana umarni mu yi da ahalin gidan annabinmu, ma'ana mu girmama su, mu so su so na gaske. La hawla wala quwwata illa billah. Kaga nan an ba mu ilimi fa a dunkule, a girmama malamai, a girmama sharifai. Wa qad aba Ibn Abbas ala talab ilmi hatta balaga fihi mabalagan adhashal fuhula. Dan Abbas ya kai matuƙa wajen neman ilimi har sai da ya zama iliminsa ya wato wuce hankali. Faqala fihi Masaruq bin al-Ajda'i, lokacin da Ibn Abbas ya cika da ilimi, ai kuma sai ya juya sai ya zama malami. Shi sa ba a zama malami sai an biyo ta hanyar almajiri. Aka yi allimin nasa, yana koyar da mutane. Fa asbaha baituhu jami'atan lil muslimina, sai da gidansa ya zama jami'a ta ilimi. Na'am, ya ce haka ne. Asbaha jami'atan bi kulli ma ta'anihi hadhihi al-kalimatu fi asal hadith. Ya zama jami'ar ilimi, duk irin yanda ake nufi da jami'a, kama ce Bayero University ko Tafawa Balewa University, Ahmadu Bello University, to irin abin da ake nufi da wannan jami'ar, to Abdullahi bin Abbas gidansa ya zama wannan jami'ar. Ko me ake nufi da jami'a? Wa kullu ma baina jami'at Ibn Abbas wa jami'atina min farqin, ya ce babu wani bambanci tsakanin jami'ar Ibn Abbas da wannan jami'ar tamu. Huwa anna jami'atul yawmi yuhshadu fiha asharatul asatiza wa ahyanan mi'at, domin jami'o'inmu suna yayi gwamman malamai, wani lokaci kuma ɗaruruwa a lokaci ɗaya, a ce ai mutum 100 kaza sun fita daga jami'a kaza, suna matsayin masana ilimin hadisi, suna matsayin masana ulumul qur'an, suna matsayin masana kaza. Yace amma jami'atu Ibn Abbas, amma ita jami'ar Ibn Abbas qamat ala aktafi ustazin wahidin, bambancinta da jami'o'inmu na yanzu tana ƙarƙashin ustazi malami guda ɗaya, wa huwa Ibn Abbas nafsahu, shine ɗan Abbas. Sauran jami'o'i kuma zaka iya samun jami'a mai malamai 100, 200, har 1000. Rawa ahadu ashabi, ɗaya daga cikin abokansa, ma'ana sahabbansa, ya faɗa ya ce laqad ra'aytu Ibn Abbas majalisan law anna jami'a Quraish iftakharat bihi lakana laha mafkharatan. Haƙiƙa na ga Ibn Abbas a wani majalisi, a wani gurin zama, da a ce Qurayshawa gaba ɗaya za su yi alfahari da wani mutum ɗaya, to iyakar Ibn Abbas in suka yi alfahari da shi ya ishe su. Ku ji fa, ɗan ƙaramin ƙanƙanin almajirin manzon Allah, amma ya ce ya ishi Ƙuraishawa gaba ɗaya alfahari. Faƙad ra'aytun nasa istama'u fi turuqil mu'addiya ila baitihi, na ga mutane dandazo dandazo sun cika hanyoyin da za su je zuwa gidansa, hatta daqat fi, har sai da aka kuntata, wasadduha fi wujuhin nasi, sai toshe hanya saboda yawan mutane. Fadakhaltu alaihi, na shiga gurin sa, wa akhbartuhu bi tashadin nasi ala babihi, na bashi labarin taruwan mutane a ƙofar sa. Faqala, su ce ba'ali wudu'an, ka kawo min abin alwala. Ka san wudu'u daban, wa du'u daban. Larabci na da sarƙaƙiya. In aka ce alwudu'u alwala, aka ce alwudu'u abin yin alwalar. Ka kawo min buta an yi alwala. Ya kawo mashi fata ba sai alwala wajen sai zana wa kala, sai ce ukhruj, ka fita, wa qul lahum, ka gaya wa mutanen, man kana yuridu an yas'ala an alqur'ani wa hurufihi falyadkhul. Duk wanda yake son ya tambaya akan Qur'ani da harafinsa ya shigo. Fakarasu, sai na fita, wa qultu lahum, sai na gaya musu, fadakhalu, suka shigo gidan, hatta mala'ul baita, suka cika gidan, wal hujratar daki. Fama sa'alu an shay'in illa akhbarahum, duk wanda ya tambaya sai ya bashi amsa. Wa zadahum, bayan sun gama tambayar, kowa ya gama, to kuma sai ya ƙara masa akan abin da kuma ba su tambaya ba. Subhanallah. Sun maƙala lahum, sai ce da su ifsahu tariqa ay ikhwanikum, to shikenan ku tafi ku ba ƴan uwanku kuma hanya. Fa kharaju, sai su fita. Sun maƙala ni, sai ƙara ce da ni ukhruj fa qul, ka fita ka ƙara faɗa ka ce man arada an yas'ala an tafsir alqur'ani wa ta'wilihi falyadkhul. Wanda kuma yake buƙata zai tambaya akan fassarar Qur'ani da tawilin Qur'ani ya shigo. Fa kharastu, sai na fita, fa qultu lahum, sai in gaya musu haka.
Fadakhalu, sai su shigo, sai sun shiga, sun cika gidan, sun cika ɗakin. Sannan sai ya ringa ba sa amsa tambayoyinsu. In sun gama tambayar, sai ya ƙara musu da abin da ba su tambaya ba. Sai ya ce da su, to kowa ya tafi, ku ba ƴan uwanku dama su shigo. Sun maƙala ni, sai ce da ni, ku ƙara fita ka ce man arada an yas'ala anil halal wal haram wal fiqhi falyadkhul. Duk wanda abin da ya kawo shi tambaya ce akan meye halal, meye haram, menene ilimin fiqhu da yake so na fahimtar addini, to ya shigo. Ya ce fakarar su, sai in fita in ce da su wanda yake tambaya akan halal da haram da fiqhu ya shigo. Suka shigo, suka cika gidan, suka cika ɗakin, suka dinga tambaye shi, yana ba su amsa. Bayan ya gama ba su amsa, ya ƙara musu akan abin da ba su tambaya ba. Da ya gama sai ce ifsahu ɗariƙa, kuma ku fita ku bar hanya, yan uwanku su shigo. Haka ya ringa yi. Ya ƙara cewa ka fita ka ce wanda yake da tambaya akan abin da ya shafi gado da abin da ya kama da shi ya shigo. Ya ce sai na shiga, na ƙara yin yekuwa, mutane ɗu aka shigo, aka cika gida, aka ringa tambaya, yana ba da amsa, har sai da kowa ya gamsu, ya yi musu ƙari akan abin da ba su tambaya ba, sannan suka tafi. San maƙala li ukhruj, sai ce ka fita ka ƙara cewa man arada an yas'ala an al-arabiyyati. Eh, kun ji manya. Wanda yake son ya tambaya akan larabci wa shi'iri da waƙa wa garibi kalamul arabi da baƙin zancen larabawa, fa da kula ya shigo. Kun san larabci kana iya sanin sa ta hanyar waƙoƙi. Da yawa mawaƙa idan suna waƙa sukan faɗi wasu abubuwa wanda ko ba larabe ne kai sai an fassara maka. Shi sa za ga dukkanin zaurukan ilimi za ga ana shu'ara'ul jahili, waƙoƙin larabci ɗin nan. Wasu ma za ka ga batsa ne da zantuka marasa kyau, amma ba batsan ake so a koya maka ba, a'a, larabcin ake so ka koya. Za ka ana Imrul Qais ko yana faɗa kaza kaza, ka ji gashin dai da yawa. To sa ka sai ya fito yayye kuwa suka shigo, aka cika gidan, kowa yana tambaya, yana ba shi amsa. Bayan ya gama ba da amsa, ya musu ƙari akan abin da ƙala rawil khabara, mai ba da labarin ya ce falau anna quraishan fakar bi zalika da kana zalika laha fakaran, da qurayshawa za su yi alfahari da wannan, ya ishe su alfahari. Wa ka anna Ibn Abbas radiyallahu anhu ra'a an yuwazzi al uluma ala al ayyami hatta la yahdusa ala babihi mislu zalika zihami. Abdullahi bin Abbas da ya ga taruwa ta yi yawa, dandazon ya yi yawa, saka sai wata hikima, sai ya raba saboda a ringa samun raguwar cunkoso. Fasara ya jalisu fil usbu'i yawman la yuzkaru fihi illa tafsir, sai ware wata rana a sati ba abin da yake sai tafsirin Qur'ani. Wa yawman la yuzkaru fihi illa al-fiqh, wata rana kuma ba abin da ake sai fiqh. Wa yawman la yuzkaru fihi illa al-magazi, wata rana kuma ba abin da ake sai labarin yaƙoƙin manzon Allah. Wa yawman la yuzkaru fihi illa ash-shi'r, wata rana kuma ba abin da ake ambata sai waƙoƙi da irin sarƙaƙiyarsu da bayanansu. Wa yawman la tuzkaru fi illa ayyamul arabi, wani lokaci kuma abin da ake sai tarihin larabawa. Wa ma jalasa ilayhi aliman qattu illa khada'a lahu, babu wani malami da zai je gurin Ibn Abbas sai ya koma almajiri san ilimin sa. Wa ma sa'alahu sa'ilun qattu illa wajada indahu ilman, ba wanda zai tambaye shi sai ya samu ilimi fiye da wanda yake zato. Wa qad gada Ibn Abbas bi fadl ilmihi wa fiqhihi mustasharan lil khilafati ar-rashidati ala ragam min hadasati sinnihi. Abdullahi bin Abbas duk da kankantar shekarunsa sai da ya zama a cikin halifofin manzon Allah suna neman shawararsa akan duk abin da za su yi. Fakana iza arada li Umar bin Khattab amrun aw wajahatu mu'dilatun da a jallata sahabatu wa da ama Abdullahi bin Abbas. Idan wani lamari ya bujuro wa Sayyidina Umar dan Khattab lokacin yana halifan manzon Allah, to sai Abdullahi dan Abba, Sayyidina Umar da duk sauran halifofi ma ba sa yanke hukunci su kaɗai. Sukan kirawo sahabbai a zauna a ce to ga wani abu ya zo, wani sabo ko wata mushkila ta faru, menene ya kamata a yi? To idan manya-manyan sahabban nan suka zo, sa'annin Abdullahi, wato Umar dan Khattab, da wanda ya girma da wanda suka girme shi, to kuma sai ya kira Abdullahi dan Abbas, sai ya zo dan kut a gabansu. An gane ko? Idan aka zauna to kuma sai ya magana. Wa'adana majalisahu wa qala lahu, sai ce laqad a'bala alaina amrun anta lahu wa li amsalihi. Wani abu ne ya shige mana duhu, saboda haka muna neman fatawa a kansa. Wa qad utiba maratan fi taqdimihi, wata rana an zargi shi Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda, akan me yake gabatar da shi A cikin manya-manyan mutane tsofaffi. Wa ja'ilihi ma'a shuyuhi wa huwa ma zala fata. Gashi dan yaro ƙarami amma yana sa shi a cikin manya. Sai Sayyidina Umar ya ce innahu fatal kuhuli lahu lisanun sa'ulun wa qalbun uqulun wa qalbun aqulun. Sai ce ai saurayi ne na gwaraza, sannan yana da harshe mai tambaya, sannan yana da zuciya mai hankali mai kiyayewa. Ala anna Ibn Abbas hinan sarafa ila al-khassati li yu'allimahum wa yufaqihum lam yansa haqqal ammati alaihi. Lokacin da Abdullahi bin Abbas, Allah ƙara masa yadda, yake koyar da khasawa, keɓantattun mutane, da ilimi da fiƙihu, to baya manta haƙƙin amawa, gama gari irin mu kenan. Fakana ya aqidu lahum majalisal wa'azi wat tazkiri, yana tana da wani lokaci domin yin wa'azi da tunatarwa. Yanzu misali idan muka ce za mu yi karatun tafsiri yau, to waɗanda suke da kwaɗayin ilimin tafsiri su za su zo. Idan muka ce za mu yi karatun hadisi, masu so shi za su zo. To kuma sai ya ware wata rana, ita kuma ta wa'azi ce da tunatar da kowa da kowa, sai ya zo. Har iri na gama gari kowa sai ya zo da almajirai. To shine aka ce famin mawa'izihi, a cikin wa'azozinsa wata rana yana cewa: ya sahibaz zambi la ta'aman aqibata zambaka, ya kai ma'abocin aikata zunubi, kada ka amince da ƙarshen zunubanka. Wa alam, ka sani, annama ya taba'u zamba a azamun min zambi nafsihi, abin da yake biyo bayan zunubi fa ya fi zunubin girma da kansa. In zina kake aikatawa, to ka sani abin da zai biyo bayan zinar ya fi zinar girma. Ita zina ka yi ta lokaci kaɗan ka gama, abin da zai biyo bayan ta ya fi ta girma. Akwai wani bawan Allah gaddi ne, in muka ce gaddi kowa ya sani ko, irin da muke haɗa kayan mu tafi tsangaya don neman ilimi. Wata rana ya sauka a gidan wani malami, alaramman shi yana karatu, sai ga 'yan malamin yana santa. Wata rana har ya ruɗe ta. Wata ran malamin ya shawo kwana, kawai sai ga wannan gadin ya rungume 'yarsa. Malamin nan abin bai mashi daɗi ba, amma sai kawai da kai ya ƙyale shi, bai ce komai ba. Har sai da wannan gardin aka sallame shi, shi ma ya tafi garinsu, ya kafa tashi tsangayar, shi ma ya haifi 'ya ta girma. Wataran ya shawo kwana ga wani gardi ya rungume 'yarsa, sai kawai da kai ce Allah ba a mantuwa. Abin da ya yi ne gashi shi ma an masa. An gane? Shi sa aikata sabo da kake ganin shi lokacin da mutum yake yana jin daɗi, to akwai abin da zai biyo baya, to sai ya manta da wannan daɗin ɗacin da zai ji. Allah ka tsare mu. Shi sa mutum ya daure. Ya ce fa inna adama istihya'ika mimman ala yaminika wa ala shimalika wa anta taqtarifu zamba la yaqillu an zambi. Sai ce rashin kunya, jin kunyan da baka yi da wanda yake damanka da hagunka, baka jin kunya kana aikata zunubi, to wannan rashin jin kunya fa shi ma la yaqillu an zambi, bai gaza wannan zunubin ba. Shi ma rashin kunyan nan shi ma wani zunubin ne. Ya kuma cewa wa inna dhahikaka inda zambi wa anta la tadri ma Allahu sani'un bika a azamu min zambi. Dariyar da kake kana nishaɗi lokacin da kake aikata zunubi, baka san me Allah zai yi maka ba, to wannan rashin sanin me Allah zai maka ya fi zunubin girma. Dariyar da kake ta fi zunubin girma. Wa inna farahaka bi zambi idza zafarta bi a azamu min zambi. Farin cikin da kake da zunubi, in ka samu nasarar yin zunubin, ka je ka yi wani wayo ka karɓi kuɗinsa, in kai ɗan damfara ne ko ka mashi dabara, kana farin ciki, ai na wanki gara ko ba haka ake cewa ba? To sai ce a azam min zambi, ya fi zunubin girma. Wa inna huznaka ala zambi idza fataka a azam min zambi. Bakin cikin da kake yi, yau na tafi gidan kallo, ina zuwa an tashi, ka je kallon bal ko kallon sinima, wani abu na saban Allah, ka je gidan kallon dambe, kana zuwa an tashi, da kake bakin ciki akan baka samu ba, to wannan bakin cikin da kake yafi zanubin girma. In ji Abdullahi bin Abbas ya ce wa inna khawfaka min ar-rihi idza harrakat Sitraka wa anta tartakibu zamba ma'a kaunika la yattaribu fu'aduka min nazar Allah ilayka a'azama min zambi. Yace tsoron da kake ji kada iska ta karkada wani labule, wani ya hango ka kana aikata zunubi, wannan tsoron da kake ji amma baka jin tsoron a zuciyarka na Allah zai ganka, to wannan tsoron da kake ji na kada wani ya ganka yafi zunubin girma. Yace ya sahiba zambi, ya kai ma abocin zunubi, a tadari ma kana zamba Ayyuba alaihi salam hina talahu, wai shin ka san kuwa meye zunubin Annabi Dawud da yayi Allah ya jarabce shi har ya kama rashin lafiya, jikinsa ba lafiya, dukiyarsa gaba ɗaya ta ƙare, iyalansa gaba ɗaya a kashe su? Ka san me ya aikata? Ya ce inna ma kana zambuhu annahu ista'ana bihi miskinun li yadfa anhu zulma falam yu'inhu. Ya ce laifinsa ɗaya ne, wani mutum ne aka zo za a zalunce shi, ya zo don ya taimake shi ka a zalunce shi, sai bai taimake shi ba ka a zalunce shi. Akan wannan ne fa Allah tabaraka ta'ala ya ɗauke wa Annabi Ayuba lafiya gaba ɗaya, sai da ya rashin lafiya. Wasu malamai suka ce shekara 40 ba lafiya, wasu kuma suka ce shekara 18 ba lafiya. Rashin lafiya fa irin wadda ka san rashin lafiya ta gaske, ba zazzaɓi ko ciwon kai ba. Ya zama jikinsa gaba ɗaya babu inda baya ciwo. Sannan Allah ya kashe matansa kaf sai ƙwaya ɗaya. Allah ya kashe ‘'ya'yansa kaf, dukiyarsa gaba ɗaya ta halaka, ya dawo talaka fakiri bai da komai. Saboda kawai wani ya zo neman taimako bai taimake shi ba. Kai sai ka auna abu nawa kake yi na zunubi wanda ya fi wannan. Haula wala quwwata illa billah. Walam yakun Ibnu Abbas min allazina yaquluna ma la yaf'alun. Ibnu Abbas bai kasance daga cikin malaman da suke faɗar abin da ba sa aikatawa ba. Wai na haunan nasa wala yantawna, ko su hana mutane su ba sa hannuwa. Ka san akwai wanda zai gaya maka kai kaza amma shi zai yi, kayi kaza shi ba zai ba. Akhbara anhu Abdullahi bin Abi Mulaikata, Abdullahi dan Ibn Abi Mulaikata ya ba da labari ya ce sahibtu Ibn Abbas radiyallahu anhu Makkah ila Madinati, na aboci Ibn Abbas daga Makka zuwa Madina. Fa kunna idza nazalna manzilan, mun kasance idan muka sauka a masauki, kama shadarar layl, yana tashi tsakar dare, wan nasu niyamun, mutane suna bacci saboda an wahala, amma zai tashi ya kama sallah. Ka tashi daga nan da kafa a ce za ka tafi Kura, to a hanya sai ka tsaya a Na'ibawa za ka kwana, ga gajiya, an ci abinci kuma, amma a hakan kowa yana bacci saboda gajiya, zai tashi kama sallah da dare. Ya ce wala qadar aituhu za ta lailatin ya qara'u, wata rana da dare na same shi na karantawa, wa ja'at sakratul maut bil haqq zalika ma kunta minhu tahid, fa zalla yukarriruha wa yansiju hatta dala alaihi al-fajr. La hawla wala quwwata illa billah. Yana karanta ta, wa ja'at sakratul maut bil haqq zalika ma kunta minhu tahid, yana ta maimaita wannan aya. Aka ce ya ringa karantawa yana. Abdullahi dan Abbas ya kasance mafi kyan mutane, wa asbahihim wajahan, mai sakin fuska ne, mai kyakkyawar fuska ne. Fama zala biki fi jawfil layli, bai gushe bai na kuka a tsakiyar dare, min khashiyatillahi, daga tsoron Allah, hatta kaddada dam'ul hutunu khaddaihi asilaini, har sai hawaye sun jika kundukukinsa, kumatinsa gaba ɗaya. Wa qad balaga Ibn Abbas min majal ilmi ghayatuhu, Abdullahi ibn Abbas ya kai matuƙa a wajen ilimi. Zalika anna khalifatal muslimin Mu'awiyah bin Abi Sufyan, wata rana khalifan musulmi Mu'awiyah bin Abi Sufyan kharaja zata sanatin hajjan, ya fita aikin haji wata shekara. Wa kharaja Abdullahi bin Abbas hajjan aidan, Abdullahi bin Abbas shi ma ya fita aikin haji wata shekara, a shekara ɗaya. Ga sarki ya fita, ga malam ya fita, ko a ce ga gwamna ya fita, ga shehi ya fita, ga masu ƙasa, ga masu almajirai. To haka suka tafi ilimi, in ji shi wanda yake bada wannan labarin. Yace wa lam yakun lahu sawlatun wala imaratun, fa kana li Mu'awiyah mawkibun min rijali dawlatihi. Shi Abdullahi bin Abbas ya fito ne mai ilimi ne da almajiransa, na haka babu wani bushe-bushe da waƙe-waƙe da ake na kaɗe-kaɗe ko kuma a wata alama ta masu mulki a tafi da dawaki da sauran abubuwa na takama, duk babu wannan. Amma shi Mu'awiya ya taho da mutanen daularsa, hakimai da dagatai da.
Da masu unguwanni. Wa kana li Abdullahi bin Abbas mawkibun yafuqu mawkibal khalifa min tullabil ilmi. Amma duk inda aka je aka zauna, to sai ka samu mutanen da suka yi dandazo a gurin Abdullahi bin Abbas sun ninninka waɗanda suke gurin Ma'awiyata, wanda ke shine shugaban ƙasa. Kamar yanzu ne a ce Tinubu ya fito zai tafi wani gari, sai a ce ga wani babban shehi nan, shi ma ya fito zai je wani gari. Ka kaddara kamar irin Sharif Ibrahim Sale ko a ce Sheikh Dahiru Usman Bauchi misali. To a ganin ku wa zai fi yawan jama'a a wannan zamanin namu? Ai ba ma sai an faɗa ba. Yayin da dai mutane suke ɗan samun na shan koko. To haka a zamanin daɗin ma haka ne, amma shi saboda tsabar ilimin da yake da shi, sai zama masu taruwa a gurinsa sun fi masu taruwa a gurin shugaban ƙasa. An gane ko? Wa Mir ibn Abbas 71 sanatan. Abdullahi dan Abbas ya rayu shekara 71. Mala'a fi duniya ilman wa fahaman wa hikmatan wa tuqan. Ya cika duniya da ilimi da fiqihu da fahimta da hikima da tsoron Allah. Falamma atahu yaqin, lokacin da ya zo ya rasu, salla alaihi Muhammadu bin Hanafiya. Muhammad dan Hanafiya shi ya masalla. Wa da baqiyatul baqiyatun min sahabati rasulullah, da kuma inda suka ragu daga sahabban manzon Allah. Wajillatu tabi'ina, da kuma mafi yawan tabi'ai waɗanda ba su ga manzon Allah ba amma sun ga sahabbai. Wa ma kanu yarunahu turabahu sama'u qari'an yaqra'u. A lokacin da ake zuwa mashi turbaya za a binne shi, sai aka ji sautin wani mai karatu yana karantawa, yana cewa: ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Alhamdulillah. Allah saka masa da alkhairi. Allah ya ba mu albarkacin su. Yan uwa, akwai darasi a cikin wannan karatun sosai. Allah ya ba mu ikon amfana. Barkan manzo Allah. Fatiha salatul fati. Billahi rabbil alamin.
ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.